Sannan waɗansu suna sa karatun Alkur'ani a handset, ta yadda idan an kira shi a madadin ringing tone ɗinsa sai ya zanto karatun Alkur'ani ne. Wannan bai halatta ba, ƙarara bai halatta ba. Saboda me? Karatun Alkur'ani yana da dokoki na farawa da karewa. Lokacin da aka bugo, a iya bugo maka aya ta fara ba kai ƙarshe ba ka ansa, kaga ka yanke ayar. Dan ka'ida, ko da aya ɗaya ta ƙare, wani lokacin ma'ana ba ta cika sai aya ta biyu ta biyu. Yanzu da Allah ce fawailul lil musallin, aya ta cika? Sai an ce me? Allazina hum an salatihim sahun. Da Allah ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin, aya ce amma ma'ana bata cika ba har sai ka ce wa bil layl afala taqilun, sannan ma'ana ta cika. To wane ne zai iya kiyaye dokokin ma'ana ta cika in karɓa yanzu, ko ma'ana bata cika ba kar in karɓa yanzu? Sannan ka sa Qur'ani ya maka hidima yadda ƙararrawa ke wa mutane hidima, kaga ba daidai ba ne ba. Haka kuma sa kiran sallah. Kiran sallah kalmomi na zababbu da aka ce a yi su a lokaci kayyadajje, ba a yin su sai lokacin sallah din. Yin su ko da wani lokaci bai dace ba, sai lokacin sallah din. Kuma a lokacin sallah din za a yi su sau ɗaya. Kiran sallah asuba ne kawai ya halatta a yi sau biyu. Inda mutum zai azhar ya mata kiran sallah biyu, yayi bid'a, ko la'asar ko magariba ko isha'i. Inda asubahi zai mata kiran sallah.